Amma assalamu alaikum wa rahmatullah yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo za mu bayani akan yadda ake gyara matsalar WhatsApp banning. So da yawan mutane za ka ga sun wayi gari kawai su tara an rufe musu account ɗinsu na WhatsApp. A wannan bidiyo za mu bayani insha Allah, za mu cikakken bayani akan yadda ake gyara wannan matsala. Kada ka manta, idan ya kasance wani farkon zuwan ka wannan channel ta Uzair TV Village, ka taimaka ka danna alamar ta subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai ya kamata ka san dalilin da yake sawa har ya jawo amma mutum banning, a rufe mai account ɗin shi na WhatsApp. Dalilan da yake sawa, dalili na farko shine yawan kai report, a yawan kai report, a dinga kai report ɗin number ka ko ta ina, yawan ta iya yiwa kana bata ma wani rai, baya so kana mai abubuwa da dama. So da yawan shi kuma ya ga kana bata mai rai, sai ka ga ya kai report ɗinka. Dalili na biyu kuma yawan amfani da GB WhatsApp, irin su GB WhatsApp, WhatsApp Gold da dai sauransu. Idan kana amfani da WhatsApp, irin waɗannan WhatsApp ɗin, so yana jawo amma mutum banning. Kasancewar application na asali, amintaccen application wanda kamfanin WhatsApp ya amince amfani da shi shine wanda zaka samu a cikin Google Play Store, ba wanda zaka je ka ɗauko a cikin Google Chrome browser ba ko kuma da sauransu. Application dai mai muhimmanci shine wanda ake amfani da shi, irin su WhatsApp Business da WhatsApp Messenger, wanda ake ɗauko a duk application ɗin da aka ɗauko na WhatsApp, in dai na WhatsApp ne wanda zaka ɗauko a Google Play Store, to amintaccen application ne, ba wanda ya saba doka ba, wanda zaka ɗauko shi a cikin irin su Google Chrome kenan. So idan kana amfani da irin su GB WhatsApp, WhatsApp Gold, za a iya yi maka hacking na account ɗinka ba tare da ka sani ba. Saboda irin idan kana amfani da irin wannan WhatsApp ɗin, ana iya satar ma bayananka ba tare da ka sani ba, suna satar bayanan mutum ba tare da ya sani ba. So a wannan bidiyo zamu nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar ta matsalar banning. Da farko dai abin da zaka yi shine zaka zo ka shiga cikin WhatsApp naka kamar haka. Farko akwai lambar WhatsApp ɗin WhatsApp support da zan ajiye muku a description na wannan bidiyo, sai ku ɗauka ku saving nata. Da kun saving nata, sai ku zo ku shiga cikin WhatsApp ɗin naku kamar haka. Da kun shiga cikin WhatsApp ɗin naku kamar haka, zaka zo ka danna in ɗan dige-digen nan guda uku a nan sama. Da ka zo ka danna dige-digen nan guda uku kamar haka, ga wani guri na kace settings a ƙarshe, zaka zo ka taba shi kamar haka. Da ka taba settings ɗin nan kamar haka, zaka scroll down kamar haka. Da ka scroll down kamar Ajiye muku a description kenan. Za su ce muku "Thank you for your message, your ticket number is", ga number da kai ticket is, da kai ticket ta gashi nan, is where reviewing your issue and will respond as soon as possible. Za ka ga za su amsa muku bukatunku nan da wuri-wuri. Suke nufi dai sun fahimci abin da kake nufi game da matsalar ku, sun fahimci ga bayan nan da ku rubuta musu a ƙasa game da matsalar ku, sun fahimci ka, nan da ɗan lokaci kaɗan za su yi muku reply domin su gyara muku wannan matsalar. Okay, sai hanya ta biyu da aka yi bi ka gyara wannan matsalar kenan, da kuma hanya za ka yi amfani da GB WhatsApp kenan. Dan ka yi amfani da GB WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka zo ka saka, okay, bara mu jari, sai ka zo ka saka number ɗin nan da ka tabbatar, za ka danna agree and continue. Dan ka danna agree and continue, sai ka saka number nan da ka tabbatar an yi banning ɗinta, wanda ka tabbatar lallai an goge account ɗinka a cikin sa. Sai ka zo ka saka number, ka cire ziron farko. Bayan ka zaɓi country na Nigeria, sai ka zo ka cire ziron farko, ka sa number. Okay, ba mu sa.
Da ka saka cikakken number, sai ka danna akan ina ka ce next. Da ka danna akan next, bari mu jira shi kaɗan. Bari mu jira shi kaɗan, shi ma ya gama connected. Okay, dan ya kawo ka, zai nuna maka gashi nan, zai nuna maka "Is banning from using WhatsApp contact support for shape." Wannan number an yi banning ɗinta. Domin a taimaka maka, sai ka danna ina ka ce support. Dan kana so a taimaka maka, sai ka danna ina ka ce support ɗin nan. Dan ka zo ka danna ina ka ce support ɗin nan kamar da kuke gani, zaka zo nan ka description your problem. Shi kuma zaka zo ka rubuta bayanai game da matsalar ka. Nan kuma zaka iya ɗaukan screenshot wajen inda yake nuna maka na kasa number naka idan yake maka ai bani, zaka iya ɗaukan screenshot a nan ka tura. Dan kai haka zai baka dama, da zaran kai haka zai baka dama ka upload na screenshot a nan. Nan kuma zaka yi bayani ina kace description problem, zaka zo ka rubuta dai kamar haka. Zaka zo ka rubuta kamar yadda muka rubuta ɗazu, hari waye waye da waye mutuwa da zaka zo ka sassa yi. Nan kuma sai ka upload na screenshot, zai baka dama ka ɗauko screenshot ɗin da kai a cikin gallery na wayarka. Bayan ka ɗauko, sai ka zo ka danna alamar next bayan ka gama rubutun kenan. Ok, ni saboda na cike da can, bana buƙatar in cike in sake cikewa kuma a nan. Ok, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mai alamar like. Idan kuma kai baƙon zuwa ne a wannan channel, ka taimaka ka danna mai alamar subscribe. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba.